Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Juma'a 21 ga watan Janairu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Yusuf da kanin labarai.
Harin wani roka a Siriya ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Fashewar wani bom a ƙasar Pakistan ya yi sanadiyar hallaka wasu hallahira. Amurka da ƙawayenta kuwa sun shirya tsaf don kai ruwa rana da Rasha.
Kanin labaran kenan. To ko me yasa mai makarantar nan a Kano wanda ya rikide ya zama mai sace mutane ya kashe yarinyar da ya sace, Hanifa?
An ce yarinyar ta ambaci sunan uncle ɗinsu. So hakan ne yasa na rasa mafita, a ƙarshe na bata maganin bera.
Idan mun nufi jihar Neja kuma, za a ji cewa mutane akalla takwas ne 'yan ta'adda suka kashe, sannan kuma.
An kwashi mutane sama da 50, maza da mata, suke kore mutane a ƙasa kamar shanu, abu dai babu kyau.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Manuniya wanda Isa Lawan Ikara ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkan ku da asuba, ta da fatar an wayi gari lafiya. Masu aikin ceto na Siriya da masu sa ido kan yaƙi sun ce wani harin roka da aka kai a wani gari da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan 'yan adawa da ke samun goyon bayan Turkiyya a arewacin Siriya ya kashe fararen hula shida tare da jikkata wasu mutane 12. Dukkan su biyun sun ɗora alhakin harin na ranar Alhamis kan dakarun Kurdawa na Siriya da ke samun goyon bayan Amurka a garin Afrin, wanda ke ƙarƙashin mayaƙan Siriya da ke samun goyon bayan Turkiyya da ke kawance da su tun a shekara ta 2018, bayan wani farmakin sojoji da Turkiyya ke marawa baya wanda ya fatattaki mayaƙan Kurdawan Siriya da kuma dubban Kurdawa mazauna yankin. A jiya Alhamis 'yan sanda a birnin Lahore, birni na biyu mafi girma a Pakistan, sun ce wani bam ya fashe a wata kasuwa mai cike da jama'a ya kashe akalla mutane biyu tare da jikkata wasu akalla 29. Wani mai magana da yawun rundunar da ake kira Baloch Nationalist Army, BNA a taƙaice, ɗaya daga cikin haramtattun ƙungiyoyin 'yan awaren ƙabilanci da ke fafutuka a yankin kudu maso yammacin lardin Balochistan mai arzikin mai, ne ta ɗauki alhakin kai harin. Fashewar ta faru ne a shahararriyar kasuwar nan ta Anarkali da ke gabashin birnin, wadda ta shahara wajen sayar da kayayyakin ƙasar Indiya, a cewar wata sanarwa da ta fito daga Abi Khan, mataimakin babban sufetin 'yan sanda a yankin Lahore. Ana ci gaba da gudanar da bincike. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington, gundumar Columbia. A jiya Alhamis ne Amurka da wasu ƙawayenta da dama suka fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa kan harba makami mai linzami na baya-bayan nan da Koriya ta Arewa ta yi, tare da yin kira da gaggauta aiwatar da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya. Jakadiyar Amurka Linda Thomas Greenfield ta ce yana da matuƙar muhimmanci ƙasashen mambobin ƙungiyar su ɗauki matakan da suka dace don aiwatar da takunkumi a yankunansu, ko kuma su yi kasadar bayar da takardar shaida marasa tushe ga gwamnatin DPRK don ci gaba da shirin samar da makamai. Wannan shine karo na biyu cikin kwanaki 10 da majalisar ta yi taro na bayan fage domin tattaunawa kan harba makami mai linzami na Koriya ta Arewa.
An jima kaɗan Yusuf zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, Inda hukumomi suka damƙe wani mai makaranta wanda ya haɗa sana'ar ilmantarwa da sace mutane a jihar Kano, har ya sace ɗalibar makarantarsa Hanifa 'yar shekaru 5 don neman kuɗin fansa. Da abu ya nemi rikice masa sai ya kashe ta. Daga Kano ga Baraka Bashir da cikakken rahoton.
Shi ne wannan buhun? Gashi nan buhun ne?
Ka zo ka dubi, ka zo ka duba ta gashin ta rurrufe.
Wannan lokacin da aka tono ragowar marigaya Hanifa kenan a kwanar 'yan Ghana ke Tudun Murtala. Tuni aka kama waɗanda suka yi garkuwa tare da hallaka Hanifa ya shekaru 5 da aka yi garkuwa da ita a shekarar da ta gabata, wato ranar 4 ga watan 12 na shekara ta 2021. Hanifa Abubakar dai an kira iyayenta ne inda aka sanar da su cewa an yi garkuwa da ita, kuma sai an ba da naira miliyan 6 kafin a sake ta. Daga bisani dai an kama wasu su biyu, Abdulmalik Muhammad Tanko mai shekaru 34 da Hashim Isyaku mai shekaru 30 da ke unguwar Tudun Murtala, wanda jami'in 'yan sanda na farin kaya suka kama su. Abdulmalik ya tabbatar da cewa Hanifa ɗalibarsa ce, tana karatu a makarantarsa da yake koyarwa, inda ya ɓoye ta a gidan shi na kimanin sati 2. Daga baya ya yi zargin an gano shi ya kama ta, sai ya bata guba ta sha.
Daga baya da na ga abun ba zai yiwu ba, sai ni na je na ɗauke ta a keke napep. Bayan ta dawo daga Islamiyya. Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon a ƙarshe dai akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan, sai nake tsammanin cewa an turo su ne su bincika shin ko a gidan nawa take. Saboda an ce yarinya ta ambaci sunan uncle ɗinsu. So hakan ne yasa na rasa mafita, a ƙarshe na bata maganin bera.
Shi ma abokin laifin nasa Hashim ya ce shi dai an buƙaci ya zo ya haƙa kabari ne za a binne wani bari da aka yi.
Abokina kusan tsawon lokaci, tsakani da Allah, ni abin da ya kira ni ya ce mun akwai makocinsu da matar shi ta yi bari, da ta yi bari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta. Sai na ce to a kai ta makabarta mana a binne ta. Sai ce mun a'a, wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi bari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba? Ni kawai iya abin da ya ce mun, ya ce mun in zo in binne masa wannan barin da aka yi. Sai ya kira ni, ya kira ni ce da dare zan zo. Sai ya ce mun nawa za a bani in binne? Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ci ga tunda larura ce ta samu mutum, ba zan yanke hukunci ce. Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu a buhu.
Tun da farko dai Abdulmalik ya nemi Hashim su yi garkuwa, ya ki amincewa da ƙudurin na Abdulmalik. CP Haruna Abdullahi Kiyawa ya bayyana kama waɗanda suka aikata wannan laifi.
Suka haɗa baki da wani mai suna Hashim ɗin, abokin nasa, suka ɗauke ta suka sa a buhu suka tafi da ita wannan makarantar, suka yi tono suka binne ta, wanda Allah ya ba mu nasara yau ɗin nan ranar 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022 muka samu nasarar kamo su. Mun farewa Hashim tambayoyi, ya tabbatar mana da cewa tabbas Abdulmalik ya kira shi ya ce yanzu zai taya shi wani aiki, wai akwai abin da za su je su binne a buhu, wanda ya taimaka masa wajen an yi tonan a cikin wannan makaranta an birne. Shi ma ya ba mu bayanan cewa ai kafin ma wannan lokacin shi Abdulmalik ya same shi tare da wata mai suna Fatima Jibril Musa, yar kimanin shekaru 27, wanda ya ce musu su je su sato masa wannan yarinyar, wanda suna tunanin yin hakan, daga baya suka ce sun fasa.
Ya kuma ce tuni aka miƙa su domin fuskantar fushin hukuma. Baraka Bashir, Muryar Amurka, daga Kano a Najeriya.
To a gaida Baraka, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Yusuf da kashi na biyu na labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a jiya Alhamis ya sha alwashin cewa Amurka da ƙawayenta za su gasa wa Rasha aya a hannu cikin gaggawa idan ta mamaye ƙasar Ukraine, inda har yanzu shugaban Rasha Vladimir Putin ka iya zaɓar hanyar diflomasiyya don warware tashe-tashen hankula a gabashin Turai. Muna kan wani muhimmin mataki, in ji Blinken a birnin Berlin, game da takun saka tsakanin ƙasashen yammacin Turai da Moscow kan yadda Putin ya tara dakaru 100,000 a gefen gabashin Ukraine.
Blinken ya ce Amurka da ƙawayenta ta bayyana sare a duk tsawon lokaci cewar idan duk wani sojan Rasha ya matsa kan iyakar Ukraine, za su gane kuransu a cikin gaggawa da ɗaukar mataki mai tsanani na haɗin kai daga Amurka da abokananta. Bayan ganawarsa da ministan harkokin wajen Jamus, Annalena Baerbock, Blinken ya ce Putin na da zaɓi tsakanin tattaunawa ta diflomasiyya a ɗaya ɓangaren kuma rikici sakamakon ɗaya ɓangaren. Dole ne yanke shawarar wacce zai zaɓa. Rashin jituwa da ba a warware tsakanin kamfanonin sadarwar Amurka da kamfanonin jiragen sama na kasuwanci kan bullowar sabbin hanyoyin sadarwa na 5G na ci gaba da haifar da rudani game da ko zirga-zirgar jiragen sama ba ta da haɗari a Amurka. A ranar Laraba, kamfanonin AT&T da na Verizon, manyan masu samar da muryar wayar hannu da sabis ɗin intanet a Amurka, sun fara kunna sabbin hasumiyar waya a duk faɗin Amurka, sun samar da tsarin 5G mai saurin gaske ga masu amfani na farko a cikin yankuna mafi yawan jama'a a ƙasar. Har zuwa lokacin ƙarshe, an sami cece-kuce tsakanin kamfanonin sadarwa da manyan kamfanonin jiragen sama na Amurka kan ko za a tura sabon sabis ɗin kusa da tashoshin jiragen sama. Hakan ya sa wasu tsirarun kamfanonin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da suka hada da British Airways, Lufthansa, All Nippon, Japan Airlines da Emirates sanar da cewar za su dakatar da wasu ayyuka a Amurka har sai an warware matsalar.
To a gaida Yusuf da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda 'yan fashin daji ko 'yan ta'adda kamar yadda gwamnatin ƙasar ke ayyana su suka kashe mutane aƙalla takwas baya ga waɗanda suka kaɗa su daji. Mustapha Nasir Batsari, gare ka.
Akalla mutane takwas ne aka kashe a wasu hare-hare mabambanta da wasu 'yan fashin daji suka kai a jihar Niger da ke arewacin Najeriya. Bayanai dai sun nuna cewa maharan sun auka a garin Ukuru da ke yankin karamar hukumar Mariga, inda suka hallaka mutane uku tare da ƙona kusan illahirin garin da mayin garkuwa da wasu mutane kimanin 50. Kamar yadda Hassan Sa'idu Bobi ya min ƙarin bayani ta wayar salula.
Duk da cewa an kashe su ba kaɗan ba, amma sun muna ta'adi na ƙone-ƙonen gidaje da motoci da mashina, sun ƙona shagunan da suke kasuwanci gaba ɗaya. An kwashi mutane sama da 50, maza da mata, suke kore mutane a ƙasa kamar shanu. Abu dai babu kyau, Muhammadu Batsari. Ga gwamnati ya kamata ta tosaya muna.
Yanzu kana cikin Ukuru ɗin?
Ina cikin garin Ukuru, tsakiyar kasuwa.
Kaman gawawwaki nawa aka samu yanzu wanda suka kashe mutanen?
Gawawwaki wanda suka kashe guda uku aka samu.
A garin Manigima da ke yankin karamar hukumar Mashegu, 'yan fashin dajin sun hallaka mutane biyar, in ji wannan da ya buƙaci a saka sunansa.
To shine suka tarwatsa mutane, akalla sun kashe mutum yanzu kai biyar, kuma sun yi wuce da wa'yansu za su kai akalla 50 a daji, daga cikinsu akwai ma 'yan uwanmu.
To su barayin daga ina suka fito ne?
Eh to, barayin da sun dai auka kasuwa, jikin jeji za su fito suka fito. Akwai na kan babura, akwai kuma waɗanda ke ƙasa.
Kawowa lokacin hada wannan rahoto dai babu wani ƙarin haske daga rundunar 'yan sandan jihar Niger. To amma gwamnatin jihar Niger ta tabbatar da kai waɗannan hare-hare. Sai dai ta ce babu tabbaci akan adadin mutanen da aka kashen. In ji sakataren gwamnatin jihar Niger, Alhaji Ahmad Ibrahim Matane.
Shiga Okurun su cikin ɗan takaitaccen lokaci ya kai sau biyu ko sau uku. Iyaka kawai abin da za mu ce, Allah ya ba mutanen Okuru ƙarfin ɗaukan wannan abubuwa da suka rasa, kuma muna tabbatar musu cewa gwamnati tana ɗaukan matakai.
Wannan daidai yana zuwa ne bayan sanarwar da gwamnatin Najeriya ta bayar a ranar Litinin da ta gabata na cewa sojojin Najeriya za su aukawa 'yan fashin dajin da suka addabi jihar Niger.
Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha, idan an kasance tare da mu a shirin hantsi, za a ji alwashin da shugaba Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar ya sha game da batun tsaro a ƙasar.
Masu sai da makamai, ina so jama'an baku albishir, domin na ɗauki niyya in yaƙe su duk inda suke, kuma in sa su cikin yanayi na rashin daɗi, na rashin walawa. Yanzu haka, alhamdulillahi, mahi miyagu cikinsu mun riga mun kama su, mun kama wa'yansu Zandar, mun kama wa'yansu Maradi, mun kama wa'yansu Tawa, na nan ƙasan Bangi mun san su, muna neman su, za mu kama su, za mu adabta su, insha Allah za su yi nadama irin wannan aikin da suka shiga, la'anantattu wanda suka rasa abin da za su yi, amma za mu gurbatar da rayuwarsu, insha Allah za su gani.
Sai a bi mu a shirin hantsi a ji cikakken rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Waɗanda suke ganin kamar Arewa fa yanzu a durƙushe take, ta zama ganima, to suna kuskure. Zaɓen wasu shugabanni da suka bambanta da waɗannan shine kawai mafita a wurin mu yanzu. Mun yi kuskure da, amma kan mu sake wannan kuskure.
Mai magana da yawun ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, Dr. Hakim Baba Ahmad kenan ke tabbatar da duniya cewa an tafka kuskure a tsarin da aka tsatsafo da shi na karɓa-karɓa. Yana mai cewa yanzu wata ne riga ya tsaya na tabbatar da an sauke sabon salo game da mutanen da za a rinka zaɓa. Shi kuwa shehun malami Farfesa Ango Abdullahi gaya wa duniya yake cewa an karya alkawarin da aka yi wa 'yan Najeriya cewa roman demokradiyya kawai za su dinga sharɓa. Yana mai cewa kuskure ne a ga kurakuran shugabanni kuma a ce za a lulluɓa.
Me yasa ba za a ce yayi ƙarya ba? Kafin a yi zaɓen nan an ce za a sai litan mai ₦50, nawa muke sai yanzu? An ce dola za ta zama kaza, nawa muke sai yanzu?
Ashe dai har yanzu akwai sauran rikicin rungumannin mu faɗi cikin jam'iyyar APC a wasu jihohin ƙasar nan kaba-kaba. Saboda a jihar Kebbi ma an ji tsohon gwamnan jihar Sanata Muhammad Adamu Aliero don takwarashin Masar da jan tarayya na cewa yanzu dai sun riga sun gano ana nema a daɓa.
Wannan zalunci ne aka shirya, kuma wallahi ba za mu amince da shi ba. In ba a gyara ba, to za a ga abin da ba a so.
Sai dai kuma tun wani na hannun daman gwamna Abubakar Atiku Bagudu ya ce su kan babu rigima cikin jam'iyyar APC, balantana a ce wai manya su taso su kwaba.
Aliero mutane ba ciyaman party ba ne, amma mu ba mu san jam'iyyar APC ta rubu biyu ba jihar muka jam'iyyar APC guda muka sani.
Shi kuwa shugaban kwamitin sallamar sulhun ta yayin jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, Sanata Abdullahi Adamun jihar Nasarawa, gaya wa duniya yake cewa maganar zaɓen shekarar 2023 ce fa take kawo wannan shibaba. Yana mai cewa masu kwaɗayin taka takara ne kawai suke so yadda suka zuba haka nan kawai kowa zai kurɓa.
Duk abin da ake dinna ba na wani ba akan zaɓen 2023 ne. Tun rigimar ke kasa tun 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 tuni ba su tashi baraka a kawo da ba sai bayan zaɓi wanda ke na ward ward da local government local government shi ya ƙara wa al'amarin wuta.
Waɗannan fa wasu sassa ne daga cikin sautin da za mu sauke muku a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kowane ɓangare na siyasa da shugabanci yakan ɗan taɓa. Shiri na 49 cikin jerin shirye-shiryen Manuniyan da kan zo muku gaba-gaba. Gaba-gabar kuma amma ta gaggabar juna cikin jam'iyyar APC ce ke neman ta sabbaba gaba. Saboda tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Muhammad Adamu Aliero, aka hanga lokacin da al'umma shi suka yi mai wata tarba. Yana gaya wa dandazon magoya baya cewa sun kulla alkawari amma dai an riga an warware, saboda haka zaɓen da aka yi na shugaban jam'iyyar APC a jihar Kebbi akwai shibaba.
Abin da muka yi a Presidential Lodge, kamar yadda Shugaban masu rinjaye na sanar ya faɗa, daga wanda baya da lafiya sai wanda ya canza mukamin shi zuwa wani mukami, sai wanda ya bar jam'iyya ko kuma ya mutu, su aka yi a canza. Kuma akan haka muka watse. Amma abin mamaki, abin da aka yi a can ward da kuma local government ba shi ne aka aika ci Abuja ba. Duk wani wanda aka san an tare da ni ko tare da mutum haya ko tare da wasu waɗanda tare da mu, to duk aka cire su. To wannan zalunci ne aka shirya, kuma wallahi ba za mu amince da shi ba. In ba a gyara ba, to za a ga abin da ba a so. To jama'a, yau mun buɗe party office ta sashen Adamu Aliero da Dr. Haya a nan birnin Kebbi. Kuma muna kira ga duk local government 21, kowa ya je ya buɗe party office.
Sai dai kuma duk da haka, wani na hannun daman gwamna Abubakar Atiku Bagudun jihar Kebbin ya ce zaɓe aka yi na gaskiya wajen zaɓo shugabannin jam'iyyar APC a jihar, saboda haka babu wata kwaɓa. Yana mai cewa jam'iyyar APC ta bi dukkanin ƙa'idoji wajen ganin an zaƙulo mutanen da aka zaɓa.
Ya dai san jam'iyya an aiko daga Abuja, amma zaman da an ka yi, wallahi ba san zaman da an ka yi don ba a tare ba shi ban ba da an ta yi. Amma ita halin da muke cikin jam'iyya yanzu, in dai an ka ce jam'iyyar APC ce, ba wanda a ce ɗinta ille kana. Kuma zaɓen da an kai mai shi, an shiga layi, an ta cikin hili, an zaɓe shi, aina sun sa hannu zaɓen da an kai mai, kuma uwar fati ta sa hannu, kuma an aiko delegate daga Abuja sun sa hannun zaɓen da an kai mai, kuma sun da zaɓe Abuja. Amma halin da ake ciki yanzu, shirya da an kai na tarbon Aliero daban, fati daban, don Aliero sanata ne ba ciyaman fati ba ne. Don haka ko an tafi sanata ba da ba ne, amma mu ba mu san jam'iyyar APC ta rabu biyu ba jihar muka jam'iyyar APC guda mun ka sani. Kuma su tarbon da an kai da shi jam'iyyar APC ƙarƙashin kana bai ce a tarbi Aliero ba, ba ɓaci kowa ba ko ba bugi kowa ba.
Tuni dai dama irin wannan ta taɓurzar rikita-rikitar cikin jam'iyyar APC ta sa uwar jam'iyyar ta ƙasa ta kafa kwamitin da zai bi dukkan yayin jam'iyyar ya lallaba, musamman dai waɗanda ke neman su yi saɓa. Har ma an ji Sanata Abdullahi Adamun jihar Nasarawa da ke jagorancin kwamitin sulhun ta yayin jam'iyyar na cewa ai dama irin wannan rikici kan taso cikin jam'iyya raba-raba duk lokacin da aka ce zaɓe na gangarowa, domin kowane ɗan siyasa ne ma yake a bashi dama shi ma ya ɗan taɓa.
Duk abin da ake dinna ba na ba ne ba akan zaɓen 2023 ba na ba ne ba, zaɓe mai zuwan nan ne. Tun rigimar ke ƙasa tun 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 tuni ba su tashi baraka a kawo da ba sai bayan zaɓe wanda aka na ward ward da local government local government da aka na mu ya mu shi ya ƙara wa al'amarin wuta rashin tuwon. Saboda haka za mu iya ƙoƙarin mu.
To gashi an sa lokacin babban taron jam'iyyar APC na ƙasa. Idan aka duba yawan lokacin da kuke da shi, kana ganin abu ne mai yiwuwa?
Akalla a kasara muna da daga nan zuwa kamar 30, 31 ga watan Januwari. Abin da mutane ba sa la'akari da shi shine za mu ci gaba da yadda muka shigo da da muka shigo da shi da aka ba mu wannan matsayi, za mu ci gaba da aiki tsakaninmu da Allah, kuma muna samu yabo da gwargwadon hali, suna bin da muke ba da muke da ba sani ba.
To kamar yaushe ne za mu sa ran za ku kammala aikin nan ku miƙa rahoton ku?
Daga nan zuwa ƙarshen watan nan za mu yi ƙoƙari mu gama. In ya gagara za mu koma ga mu to fa ku ga muka yi kayan da muke, ko zai yi mu samu kwana ɗaya biyu uku, tun da ke da can ce da mu dole mu gama abin lokaci kaza ba.
Tuni ma dai maganar zaɓen shekarar 2023 ta jawo dattijan arewacin Najeriya da suka kira wani taro suna masu gaya wa duniya cewa lokaci ya a fito da komai fili domin babu sauran wani abu da za a lulluɓa. Har ma shugaban ƙungiyar dattijan arewacin Najeriya, Farfesa Ango Abdullahi, na gaya wa 'yan arewacin Najeriya cewa dole ne su zaɓo zakakurai lokacin zaɓe, duk da yake dai akwai 'yan takara da za su fito raba-raba.
Babban aikin da ke gaban mutanen arewa in suna son wani abu ya canza a arewacin ƙasar nan, sai sun san yadda za su fitar da shugabanni na kirki, ba shugabanni wanda za su zo su sace kuɗin mutane ba kamar yadda ake yi yanzu. Malamai kuma da dogon gemu suna addu'a akan ɓarawo da yake satan kuɗin mutane. Shi yasa muke cikin halin da muke ciki yanzu. Ga mutum mai da aka san yayi ƙarya, me yasa ba za a ce yayi ƙarya ba? Kafin a yi zaɓen nan an ce za a sai litan mai ₦50, nawa muke sai yanzu? An ce dala za ta zama kaza, nawa muke sai yanzu? Me yasa ba ku ga kun ce ya alƙawarin da aka yi mana ba cika ba?
Ashe dai har yanzu wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya ba su goyon bayan maganar karɓa-karɓa. Domin kuwa mai magana da yawun ƙungiyar dattijan arewacin Najeriya, Dr. Hakim Baba Ahmad, ya ce duk da yake dai ana ganin maganar karɓa-karɓan ce ke baiwa kowane ɓangare dama ya ɗan taɓa. To ya zama wajibi 'yan arewacin Najeriya su yi katin kaɗa ƙuri'a idan an fita dandalin zaɓe, su nuna wa kowane ɓangare cewa su ne akan gaba.
Waɗanda suke ganin kamar arewa fa yanzu a durƙushe take, ta zama ganima, sai dai a ɗibi inda ake so, to suna kuskure. Da gaske muna da matsaloli da yawa, amma idan ana ganin wannan shine zai kawo a ci galaban mu, a yi mana abin da ake so a Najeriya, to akwai kuskure. Amma sai 'yan arewa sun buɗe idonsu. Zaɓen wasu shugabanni da suka bambanta da waɗannan shine kawai mafita a wurin mu yanzu. Mun yi kuskure da, amma kan mu sake wannan kuskure.
Dokta, ana ganin abin da arewa ke alfahari da shi ne tarin mutane. Waɗannan tashe-tashe hankula da aka samu ana ganin sun rage adadin mutanen da ke arewa. Ba ganin wannan barazana ce a yunkurin ku na kawo sauyi?
Ai ba nan ne matsalar yake ba. Matsalar ita ce waɗanda suka yi fushi suka ce zaɓen ma mun daina. An mana ɓanna kam na jama'a, amma ɓannan ya inda ya fi zurfi shine masu cewa zaɓen banza, ba zaɓen haka muka yi ba. Waɗannan muna bin su, muna ba su haƙuri. In baka zaɓi mutumin kirki ba, akwai irin wannan gwamnatin suna nan suna jira su shigo su ma. Yawan mu na nan, amma a je a rajista. Ba haka nan kawai muke ta wannan faɗan ba, mu mun hango babban gwagwarmaya na gaban mu.
To duka duka kuma iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya. Sai dai kuma kafin mu yi sallama, ya zama wajibi mu gaya wa dukkanin waɗanda aka zaɓa a shekarar 2015 cewa kwanakin da aka keɓe musu fa suke ƙara sharɓa. Kuma daga juma'an nan saura kwanaki 493 ne dukkanin waɗanda aka zaɓa su yi sallama sakin kujerun nasu, ko da ko za su ce bari su ɗan lallaɓa. Kuma a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen tattara muryoyin da kuka ji a cikin wannan shiri, musamman ma da wakilinmu na jihar Sokoto Muhammad Nasur da maman manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da a ciki ne mukan ɗan zaɓa. Ni Isa Lawal Ikara na shirya na gabatar nake cewa sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
A gaida ɗan mutan Ikara, yanzu kuma ga nasihar jama'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Shehu Abubakar Gwandu, babban limami na cibiyar bincike da gudanar da dokoki na ƙasa da take Kuru, wato NIPS. Muna jan hankali ga 'yan uwa da nasiha, musamman a irin wannan dama da aka samu, abin da ya shafi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kyautata ma 'yan uwa da kuma zaman lafiya, wanda kusan shine babban sako na musulunci ga kowa da kowa, da kuma haƙuri musamman a cikin irin wannan yanayi da aka samu kai a ciki na bulla ta wannan cuta ɗin. Hakika wannan cuta gaskiya ne, kuma ya kyautu mu yi haƙuri, mu bi dukkanin matakai da wato aka saka, musamman masu kiwon lafiya tun da ɓangaren su ne, ganin cewa ya shafi wasu manya-manyan ƙasashe, kuma ga tasirin da ya musu a tattalin arzikinsu da kuma rasa ma rayuka. To lallai mu da muke waɗannan ƙasashe masu tasowa, ƙalubalen yana da yawa a kanmu. Don haka jan hankali da kirana shine lallai dukan matakai da ya kamata a kiyaye na wato da aka ba mu na ba da sarari da rashin halartar wajajen cunkoso, duka wannan ya kamata mu kiyaye, ba don kuma ba sai dai kiyaye lafiyar mu gaba ɗaya, domin lafiya ita ce komai. Kamar yadda masu magana suke cewa, lafiya wata hula ce akan masu lafiya, amma ba mai ganin ta sai wanda yake bai da lafiya. To wannan shine babban kirana ga dukkanin al'ummar musulmi a lokacin duniya gaba ɗaya, maza da mata, kuma su zauna da yan uwansu lafiya da makwabtansu da abokan zamansu, musamman har wanda ba musulmi ba. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya. Na ma dukkanin al'umma fatan alkhairi da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da fatan an amfana da wannan, muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai an fa a taƙaice.
Masu aikin ceto na Siriya da masu sa ido kan yaƙi sun ce wani harin roka da aka kai a wani gari da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan 'yan adawa da ke samun goyon bayan Turkiyya a arewacin Siriya ya kashe fararen hula shida tare da jikkata wasu 12.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin Yusuf Aliyu Harande da ya taya ni gabatar da shirin da Jumbe Hamza da ya haɗa, sai kuma injiniyan mu na yanzu Carl Stalin. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri. Wasalam.